Wannan ya ce, malam, me hukuncin haɗa sallar tarawihi raka'a huɗu sau biyu da raka'a uku a ƙarshe? Ina buƙatar ƙarin bayani. Allah ya saka malam da alkhairi.
Wannan yana ɗaya daga cikin fassarorin da malamai suka yi hadisin na Aisha da ta ce yusalli arba'an la tas'al an tulihinna wa husnihinna thumma yusalli arba'an la tas'al an tulihinna wa husnihinna. Wasu daga cikin malamai sun fassara ta akan cewa raka'a huɗu a sallame, kuma wasu mafi yawa kuma ma'abuta fiqh sun fassara ta a annabi sun ya ce salatul laili mathna mathna. Don haka wannan hadisi yana fassara wancan ne a azumi da dai annabi ya salla cikin masallaci bai taba huɗu ya sallame ba, amma ita na ba da labari a sallar dare yakan yi huɗu ya sallame. Sai suka ce wannan yayi huɗu ya sallame yana nufin yayi biyu ya sallame ya koma biyu ya sallame, kamar da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya fassara shi. Don haka yin biyu a sallame a kuma yin biyu a sallame ya fi lada, akwai tahiyya tsakani, akwai sallama, sannan ya fi fitowa, shine muttafaqun alaihi inda malamai duka. Amma wanda ya huɗu ya sallame kuma huɗu ya sallame, akwai fassara ta wasu malamai da ke ganin cewa ana haka, don haka babu laifi. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum.